Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai tarin albarka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To yau ma dai wannan tasha taku mai albarka, Kundin Asirai TV. To Allah ya nufa an kawo muku wani sirri don a taimaka al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da ɓarayi, saboda yanzu ana fama da sha'anin ɓarayi, game da ɓarayin da suke damun mutane da sata. Da izinin Allah duk ɓarawon da aka wannan aiki za a lalata shirinsa, ko ya dawo ya kawo wannan abun, ko kuma ya je satar, ko kuma ya haɗu da wani ya je satar da Allah zai tona asirinsa abun ku ya fito, ko kuma ya je ya haɗu da wani wanda zai kama shi nan take da izinin Allah, ko hukuma ko abin da ya kama da haka. To wannan cikin ikon Allah in har aka yi ɓarawo ko marar gaskiya ko akan shari'a aka yi wannan aiki, don Allah da za a ci nasara sosai, kuma za a ga abin mamaki da izinin Allah. Kuma kowaye aka yi wannan sirri, insha Allahu duk shirin ɓarawo ko kuma mai sihiri, kasan yanzu ɓarayin akwai masu shiri, to da izinin Allah duk wanda aka sai an ci galabarsa, an ga biyan buƙata da izinin Allah nan take. To dai shi wannan kamar yacce yake, za a samu allon ƙarfe kamar yadda kuka gani. Mu ma mun yi aiki ne muka ce to ya dace a taimakawa al'ummar Annabi da wannan sirri mai albarka, sirri mai ban ajaib. Ya kamata a taimakawa al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan sirri. To in an samu allon ƙarfen, za a ainihin rubuta tabbat yada a juye, daga ƙasanta za a yo ta tayo sama, ma'ana tabbat yada abi lahabin wa tab ma agani anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul haɗab fi jidiha hablum min Masad. To daga fi jidiha hablum min Masad sai wa imra'atuhu hammalatul haɗab, za a yi wata a juye har a zo kan tabbat yada abi lahabin wa tab. Za a yi ta a juye ƙafa bakwai a jikin allon ƙarfen mai albarka, sai a ɗaura shi akan wuta, sai a zauna a kama karanta tabbat yadan akan allon ƙarfen. In aka haɗa garwashi sosai, sai a sa allon ƙarfen a ciki, sai a zauna a karanta tabbat yadan ƙafa 12,000. To insha Allah da niyyar wannan ɓarawon Allah ya tona asirinsa, kuma Allah ya watso shi ya taho ya kawo wannan kayan, ko kuma Allah ya sa ya je ya haɗu da wani masifar da ta fi ƙarfinsa, wacce Allah sai ya sa an gane kayan ku, kuma kayan ku zai dawo kamar yacce yake. In dai kaga kayan ka bai dawo ba, to ya fita a rabon ka ne. In kuwa kayan ka bai fita a rabon ka ba, to da izinin Allah, Allah sai ya dawo ma da shi. In kuma ya ci kayan ka, to fa sai ya haɗu da fitintunin da shi kansa sai ya rasa yacce zai yi, sai ya shiga uku sosai ba, sai ya shiga halin ha'ula'i sosai. To in har aka yi wannan za a ga abin mamaki. Don neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya kamar haka. Shi dai wuridin ana yin sa tsawon kwana 3 ne. In an yi, ana samun jan zakara mai kyau shekararre a yanka a yi sadaka. To gasa shi za a yi shi zakaran an yanka shi. To insha Allah har aka yi, to a bashi kwana 2 zuwa 3 ko kwana 1, in Allah da sai ya dawo, kuma sai an ji labarin kayan ko a ina yake. Dan neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar waya, a liking, a subscribe, a sharing domin wasu su amfana. Wassalamu alaikum.